Yawa, na ce bari mu ɗauko karatun yadda yake ko? To wannan matar tun da dai ta bar, ku yi hankuri, gado a haka. Tun da matar ta bar ainihin uwarta da ƙannanta su huɗu, wa'annan ƙannan nata mata su biyu uwa ɗaya suka haɗa da ita. Wa'annan ƙannan su ma mata su biyu sun haɗa uwa da uba da ita. Shine muka ce a nan uwa tana da sudusi, zahirin Alƙur'ani kenan sudusi. Me sudusi? Kaso ɗaya daga cikin shidda. Allah subhanahu wa ta'ala ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Fa in lam yakul lahu waladun wa warithahu abuwahu fali ummihi thuluth fa in kana lahu ikhwatun fali ummihi sudus. Kaga al ikhwatu ma wannan al akhawatu hajabna al umma, hajabna al umma an thuluth ila sudus. Wa'annan yan uwan nata ita wannan mamaciyar sun tara uwarta daga samun sulusi ta kuma mai samun sudusi. An gane ku? Hajabnaha an al-fard al-akthar aw al-awfar aw al-awfar ila al-fard al-aqall. Sun tare ta daga samun rabo mafi cika mafi girma zuwa ga rabo mafi karamci, shine ainihin sudusi. Da za a ce cikin jika shidda za abun nan da za a bata, yanzu cikin jika uku da za a ce za a bata jika, yanzu aka ce a'a, tunda akwai wa'annan sun tare ta sai dai a bata dala 100 cikin jika 3. Kaga ɗari ɗari so shidda kenan an bata 100, yan season kenan an ka bata. An gane shine ma'ana hajbun naqas ko hajbun nuqsan. An gane ko hajbun naqal, duk ana ce mashi haka ne. Elimination ce, amma ba ta ainihin a hana mutum samun gado gaba ɗaya, sai dai ana ƙasa ta diminution. An gane, a rage mutum wani rabo daga cikin a samun lafar. An gane ku, wata grand par haka. An gane, mafi ko mafi girma ya dawo ga samun rabo mafi wannan ga kaso mafi karamci. A gado ya zo da wannan. An gane, Alkur'ani ya zo da wannan. A nan wannan bayar Allah za ta samu ita uwar, yanzu bari mu hidda ta, ta samu sudusi kenan, kaso ɗaya daga cikin shidda. To bari mu ɗauki kenan, mu ɗauki il faut qu'on prend un dénominateur commun. Un dénominateur commun ici c'est le 6 ko kenan shine za mu ɗauka, shine alqasimu al-mushtarak al-akbar, alqasimu al-mushtarak al-akbar, wanda za a samu rabon kowa a cikinsa. Kenan matsala à la base de 6, ko ba haka ba? Mu ɗauki sita kaso shidda shine asalin matsala, mu buga ta shidda. Cikin shidda, shidda tana da mi? Tana da sudusi, ɗaya cikin shidda kenan. Sannan shidda tana da sulusi, shine biyu cikin shidda, shine deux sixièmes vaut un tiers de six. An gane ko? Sannan shidda tana da mai sulusani, deux tiers. An gane? Shine deux tiers vaut quatre sixièmes. Donc in mun ku ɗauki wannan matsalar, za mu ga cewa yanzu rabon kowa za a same sa, amma kuma sai an ƙara abin da ake ce ma auli kuma, wanda aulin nan shine ke da matsala kuma gane shi ɓangaren gado. Yanzu mu ɗauka matsalar nan ko ƙannanta da suke ɓangaren uwa. Yanzu kowane zahirin Alƙur'ani ya ba shi rabo, Alƙur'ani ya ba su rabo. Wanda suka uwa ɗaya a nan maza ne ko mata ne, Allah subhanahu wa ta'ala cewa wa in kana rajulun yurathu kalalatan aw imra'atun wa lahu akhun aw ukhtun falikulli wahidin minhum as-sudus fa in kanu akthara min dhalika fahum shuraka'u fi thuluth. Idan mutum ya mutu kalala, kalala sayyidina Abubakar ya ce kalala, an tambaye shi ce abin da aka kalala zan ba da amsa da ra'ayina ce in ya zamo daidai daga Allah ne, in ku ya zamo yayi kuskure ne, ya ce in bai zamo daidai to daga gare ne kuma daga shedan, Allah da manzon sun barranta daga abin da zan faɗa. Ya ce alkalala shine man la walada lahu wala walida, mutumin da ya mutu bai bar ubansa ba, bai bar an ainihin ɗa ba. To sai malamai su ce to an samu babu alfar'ul warisu, babu al'asulul warisu. In an ce alfar'ul warisu, reshe magadi tun daga ɗa har ɗan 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 ɗa, an gane ko, babu shi. Sannan azzakaru aw sawa'un zakarun kana aw unsa, ya zamo ainihin ɗa namiji ne ko ɗiya mace ce, duk fal'ul warisu ne, reshe ne magadi.
Sannan kuma bai bar ainihin wato an ce alwalidu, suka ce to anan ya kumshi ainihin al'asulul waris, ya kumshi uba ko uban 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 uba mahama ala, shi ko alfar'ul wasu mahama nazal, diyan da ya kasa, shi ko uban tun daga uba har uban uban uba diyan da ya sama. An gane ko? In dai akwai shi, to mutumin ba kalala ba ne. Amma in babu wannan ɓangare biyu na magadan, ɗa da abin da ɗan ɗa zai aiwa, ɗan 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 ɗa ko ɗiya ce, an gane ko? Amma ban da ɗan ɗiya, a ce ɗiya ɗan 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 ɗa ce, duk ta zama far'u mai hana mutum ya zama kalala. To ballanta na ɗama, an gane ko? Ko da kama kunninsa ce, amma in dai ɗiya ɗan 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 shi ta hana ya zama kalala. Haka uba, in babu ma ubansa, ko da uban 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 ubansa ne, ya zama kalala. Amma da an ce uban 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 ubansa, an kare daga can uban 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 ubansa, daga nan abun ya tsaya. An ce akwai uban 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 ubansa, to ya zama kalala. Sai dai uban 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 ayi ta tafiya, har yanzu ba kalala bane. Ana fahimta ko? Ma'ana kalala shine mutumin da zai iya mutu ba mai gadon sai ainihin danginsa. Les frères, a samu les frères, que ce soit les frères germains ou les frères consanguins ou les frères utérins, ko les sœurs utérines, les sœurs germaines, les sœurs consanguines, duka wa'annan, al-akhawatu al-ashqa, al-akhawatu li abin aw al-akhawatu li ummin, duka wannan in dai mutum ya mutu kalala su ne magadansa. Sai in babu sai a jaye a ce a kawo leurs enfants, ko in babu ƴaƴansu a ce a kawo menene, a ses oncles, oncle paternel consanguin, oncle paternel germain, ga sunan dai. Sannan a kawo gaban nan ɗiyan oncle kin ne, a ce wannan bangashin shi ne, a me aka ce ko zankin shi ne, a samu sassala sassala sassala, duk dai mi kalala ne. Ana fahimta? To wannan yanzu uwar munci tana da kaso 1 cikin 6, Alƙur'ani ya bata man karanto. Su kuma wayannan matan kannanta suka wa ɗaya ba ɗaya. Allah ce wa in kana rajul yursa kalalatan aw imra'atun wa lahu akhun aw ukhtun. Idan mutum ya mutu kalala irin haka, ba uba ba uba ba ɗansa, bi ma'ana in mi bayani dai ba uba har uban uba, sannan ba ɗa har ɗan ɗan ɗa abin da ya aihuwa, sannan ma ɗan ba wai namiji ba, har mace ma in ta zama babu ɗiya mace a lokacin ya zama kalala. Amma walahu akhun, yana da wani ƙani, an gane kowa, aw ukhtun, ko yana da wata ƙauna ko ainihin ya, shine ma'ana ɗan uwa ko ƴar uwa. Fa li kulli wahidin minhuma, ko ne ɗaya daga cikin wa'annan ƴan uwansa, oho mace ce ko namiji ne, su biyu ne ya bari, maza ne su kada zalla su biyu, ko mata ne zalla su biyu, ko da mace da namiji ne, ko ne da yana da asudusu, yana da NCZM. Kenan kaga wa'annan mata na shi kannan shi yanzu anan zahirin Alqur'ani, kowace Alqur'ani ya bata NCZM NCZM, su wa'annan kannan nashi mata. Kaga maka ce to za mu ɗauki n denominator commun shine 6, saboda na aka samu CZM deux sixième vaut un tiers. An gane ko? Yauwa, sai mu ba su deux sixièmes, sudusani za mu ba su. Ana as-sudusani yusawiyani sulsa jami'il mal, sai mu ba su wannan shine haƙƙin su. Ko ne a bata un sixième a hannunta, a bata sudusinta. Mun hidda su ku zahir Alqur'ani. Sauran ƙannansa wa'annan guda biyu mata wanda suka uwa ɗaya uba ɗaya, su kuma me ke gare su a Alqur'ani, alqur'anance? Allah subhanahu wa ta'ala ya ce a yastaftunaka qul illahu yuftikum fil kalala in imru'un halaka laysa lahu waladun wa lahu ukhtun falaha nisfu ma taraka wa huwa yarithuha in lam yakul laha waladun fa in kanat ithnatayn falahuma thuluthani mimma taraka. In su biyu ne su ma, an gane ko, ƙannansa ko yannansa mata wanda suka uwa ɗaya uba ɗaya ko wanda suka uba ɗaya, in su kaɗai ne suka gade shi a matsayin mutu kalala, to suna da kaso biyu, suna da deux tiers, kaso biyu daga cikin uku, falahuma thuluthani mimma taraka. Kaga zahir Alqur'ani ko, su biyu ne ko sama ga biyu, amma mata zalla, oho uwa ɗaya uba ɗaya ko uba ɗaya ko suka haɗa. A nan kenan suna da mi? Tun suna da sulusani, mun ka ce har kullum muna amfani da menene? Alqasimul mushtariku al-akbar. Shine ko shine dénominateur commun. Shine za mu ɗauka. Yanzu mun ɗauke shi daga 6. Yanzu da suke buƙatar deux tiers de 6. Nawa ne deux tiers de 6? A? Nawa ne sulsa sudusu?
An gane ku? Sulsas sitta. Sulsas sitta. In ce sulsas sitta bi ma'ana sulusani lissitta. Na yi idafa na hasbun nunu. Masana larabci su sami ka'ida ana hasbun nunu lil idafa. Sulsas sitta nawa ne deux tiers de six? Kamar a ce abun nan shidda ana so a kasa ta uku, a hidda kaso biyu daga cikin ukun ta, ba huɗu ba. Kenan wa'annan mata da suka da uwa ɗaya uba ɗaya da ita mamaciya suna buƙata a ba su kaso biyu daga cikin uku na rabanta. To kuma tun daga cikin shidda ne kenan za a ba su huɗu cikin shidda, ko ba haka ba? To in ba su huɗu cikin shidda an gama, an kare su. Ita su kuwa wa'ancan an ba su deja biyu cikin shidda, su ne kowace an ba ta un sixième, an ba ta sudusi sudusi. Saboda Allah cikin shidda akwai abin da ya saura? Babu abin da ya saura, shidda sun kare. Sai mu yanzu uwar ba a bata ba. Yawwa, shine dama kai malam mai rabon gado. Wannan ita ce hanya ta ka gane ya ake yin auli. Sai ka ce oh, haka ne asalin take rabuwa. Ka ɗauko asalin mas'ala, ta'khudhu asalin mas'ala. Asluha min sitta wa alat ila sab'a. Limadha? Li fard al-ummi, li wujud fard al-ummi. Asalin ta shidda ne, shidda take rabuwa, amma duk sai ka haɓaka ta, ka ƙara ta zan bakwai saboda rabon uwa ya hito. Yanzu rabon uwa bai hito ba. Ina sixième kin uwa? Yanzu ta kai sept, sai ta kai bakwai. Yanzu shiddan nan da ka buga ka ga asalin ta shidda take rabuwa, sai ka buga shiddan nan so bakwai. Kai tsaye ka maida su bakwai. Ka san cewa kai cikin shidda kake lissahi ba cikin bakwai ba. Saboda bakwai ba su da deux tiers, ba su da un tiers, ba su da un sixième, ba su da deux sixièmes. Abin da ke ga bakwai un septième, un septième ke gare su. To ka zan lissahi in kai aulin mas'ala, bari lissahi cikin bakwai tana ita ƙara har ta kai 10 ma. An gane, shidda tana ƙaruwa, tana ƙaruwa har ta kai 10 bil fard. Amma ga kai lissahi cikin adadin da ta ƙaru, komo yi lissahi cikin baskin mas'ala. Eh, da ka saki bas ka faɗo. Asalin mas'ala shine shiddan nan. Ka ce to ainihin wa'ancin da suke son kaso biyu cikin shidda, kaso huɗu cikin shidda kenan ke gare su? A sulsani ke gare su na shidda. A sai an kasa shidda bi kenan uku, sai a ba su kaso biyu kenan huɗu ke gare su, sai in jaye musu wani suka uwa ɗaya uba ɗaya da ita. Wayannan suke kuma kannanta uwa ɗaya mata, kowace Alƙur'ani Allah ya ce ana ba ta ɗaya cikin shidda, sai kowace ka ba ta ɗaya cikin shidda. Kaga ga huɗu can ka hidda daga cikin shidda, ga biyu cikin shidda, shidda sun ƙara, ce oh kenan to in faɗaɗa shiddan nan yanzu ba tare da ka raba ba fa, gabanin ka raba, bari in buga shiddan nan su kai nawa? Su kai ainihin bakwai saboda rabon uwa ya hito. Wannan ita ce ake ce ma mas'ala al'auliyya. Yan uwa musulmi, gado kenan fa. In ka haka ka raba. Daga cikin sahabbai akwai wanda bai yarda da aulin ba ga Allah, shine Abdullahi bin Abbas. Bai yarda da auli, ka ji ikon Allah. Shi sai an ga malami yana babatu ne kuhun baki, ƙyale shi wallahi. Ai ta karatu dai. Ka ce komai ya kattaro shi ka mai da shi wuri guda, bakin abun da asani, abun da ka sani shine asani. Duk wani ilimi ba ilimi ba ne. Da sahabbai da dama suke samun saɓani bisa masaloli, wani kawai ya tayi shi akan matsalar shi, akan abun da ya tayi kuma akan sa, sai ga Allah. Kai ko amma kai ne ka ce mutum ya zama khariji ko zan kahiri ko zan dan bid'a. Ba ka taɓa jin wani sahabi ya ce wani sahabi dan bid'a ba sai ku. In ba wanda mutum ya kuskure ya wani abu ba sunna ga zan dan bid'a. Sai malaman zamani bid'a dai bid'a dai. To ina ganin kuma ayi kiran sallah, insha Allah za mu je mu yi sallah mu dawo mu ci gaba da karanta sauran tambayoyin bi iznillah. Wannan dai tambayar bi iznillah an ka ƙarshen ta, wannan shine rabon bayo Allah insha Allah. Allah ya sa mu yi daidai kuma Allah shi ba mu lada inda muka yi daidai. Na'am.